Wakala su ma a gare su ko kuma a yi zazzaga ta ma'aikata. Yaya wannan batu yake idan Allah ya baka wannan dama?
To alhamdulillah jama'a, barkanmu da dawowa. A harka ta ma'aikatan gwamnati na jiha da na ƙananan hukumomi, kamar yadda na fara bayani a baya, harka ce wacce mu mun ɗauke ta da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan aka duba yanayin wato harkar aikin gwamnati a wannan marra da muke ciki, to sai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Gwamnati mai ci a yanzu ta lalata aikin gwamnati, ta wulaƙantar da shi, ta wofantar da ma'aikata. Wanda yake kuma duk gwamnati da take so ta ci nasara a lokacin mulkinta, to babban abin da ya kamata ta yi shine ta ɗauki wato harkar ma'aikata da muhimmanci. Abin da muke gani a yanzu, ma'aikata an daƙile musu haƙƙunansu. Musamman shi ma'aikaci ba babban abin da yake so shine ka biya shi albashinsa a kan lokaci, ka biya shi allowance allowance nashi a kan lokaci. Idan lokaci ya yi da za ka ciyar da shi gaba, ka ciyar da shi gaba. Idan lokaci ya yi da za ka tura shi ya ƙaro ilimi, ka tura shi ya ƙaro ilimi. Idan kai masa wannan, to ka gama da shi, babu wani abu ko menene ba kai masa ba kuma ba zai damu shi ba. A yau babu guda ɗaya da gwamnatin jiha take wa ma'aikatanta. Albashi na wancan wata shi ake biya a wannan wata. Gratuity da ya kamata a biya da pension na waɗanda suka yi ritaya, yau kusan shekara 3 kenan ba a biya kowa ba. Mutane suna cikin wahala. Ka ci gaba da ma'aikata promotion ka ƙi. Ka tura mutum ya je ya maka aiki wanda yake ya cinye awoyin da ya kamata ya cinye a rana, ya ƙara wasu awoyi, ka biya shi wannan haƙƙi, an daina. To mu abin da muke gaya wa ma'aikata shine muna da tsari mai kyau. Na yi bayani a kan na ƙananan hukumomi, yanzu zan haɗa su gaba ɗaya domin dukkan wadda ce. Muna da tsari mai kyau. Mafi wato muhimmanci shine wannan haƙƙunansu. Za mu fito da tsari yadda yake. Dama za mu ci gaba. Gwamnatin Kwankwasiyya a baya ba ta taɓa wuce wato 25 na wata ba ta biya ma'aikata ba. Za mu ci gaba da wannan. Duk wani allowance allowance, matuƙar mun sani mu muka tura ka, ka je kai mana aiki, to muna tabbatar ma'aikatan gwamnati za mu biya su. Za mu duba harka ta promotion, ci gaba da su mataki-mataki. Za mu duba harka ta training da retraining, horarwa domin mu taimake su, za mu ci gaba da ita. Akwai magana ta insurance na lafiya na ma'aikata. Wannan gwamnatin ba ta ma gane ba. Da ta gane me ake nufi da wannan tsari, na tabbatar da ta rungumi ma'aikata, ta tafi da su yanda za su yi aiki ƙafa da ƙafa domin ma'aikata su amfana. Amma yanzu an zo tashin farko ana kwashe wa ma'aikata duk wata, ko ka so ko ka ƙi, sai an kwashe maka wani percentage da sunan wai insurance ta lafiya. Wannan a wajenmu zalunci ne, a wajen ma'aikata zalunci ne. Harkar insurance na lafiya, idan kana so ka yi ta, abin da ya kamata ka fara yi shine ka je ka samu mutane wanda suke sun san abin, ku zauna, ku yi tsari mai kyau, ku samu asibitocin ma tukunna da za ku yi aikin da su. Ku tabbata asibitocin nan akwai likitoci, akwai nurse na, akwai dukkan ma'aikatan kiwon lafiya wanda yake za su yi aiki da ma'aikatan. Ku tabbatar duk wani magani da za a dinga ba wa mutane an same shi.
Su wannan ba, kawai suka zo suna ɗiban kuɗin ma'aikata. To idan ka ɗebi kuɗi ka tara wannan wata, ka tara miliyoyi, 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 wai shin me ake da wannan kuɗin na ma'aikata da ba za a je a samu asibitocin da ya kamata musu ba? To mu tsarinmu shine, in Allah ya yarda, kafin mu ci gaba da wannan, in za mu ci gaba da shi, sai mun zauna da 'yan ƙwadago, shugabannin ƙwadago da kuma manya-manyan jami'an gwamnati, wato kamar famanan sakatarori da daraktoci. Za mu zauna mai shawara, su kuma su tafi su je su zauna da ma'aikata tsaka-tsaki da kuma na ƙasa, su da kansu su yanke shawarar shinya suke so maganar insurance ta kasance a gwamnati. Su za su ba mu shawara, mu kuma mu ƙara wannan shawara, mu yi abin da ya kamata yanda yake za su ji daɗi, mu ma za mu ji daɗi, iyalansu za su ji daɗi, yanda za su tabbatar in sun je asibiti in za a yi, za su samu magani, za su samu duk wato wani attention, kulawa wanda yake ya kamata a ba su. Idan kai wannan ka gama. Sannan ma'aikata wanda suka gama suka yi ritaya, su ma abin nan ya dame mu, rashin biyan su kuɗaɗen su. Ba mu ga dalilin da zai sa a yi ta tara kuɗinsu, a yi ta tara kuɗinsu. Shi me ake yi da kuɗin? A fito a biya ma'aikata fensho, a biya su gratuity, yadda yake za su samu su ma su samu sana'o'i, su dinga ciyar da iyalinsu, su ma su san cewa sun yi wa gwamnati bauta, yau ritaya ta zo sun yi, saboda haka suna da wani benefit, wato wani abu wanda zai amfani rayuwarsu. Wannan shine abin da muke ta so mu gaya wa mutane, kuma in Allah ya yarda mutane su san da wannan, za mu yi wannan in Allah ya kai.
Injiniya Abba Kabir Yusuf, akwai wani batu na ana zargin cewa wasu daga cikin masu faɗa aji na jam'iyya mai mulki, wasu suna shigowa Kano da zimmar ƙarfafawa jam'iyya mai mulki gwiwa na ganin ta kai ga nasara a wannan zaɓe na ranar Asabar. Wasu ma ana kusanta su da ita babbar fada ta shugaban ƙasa. Ka ji wannan labari? Idan ka ji kuma gabanka ya faɗi?
Ni fa a kullum ina magana, in dai magana ce ta wai zaɓe ko wani abu daban, ni fa gabana baya faɗuwa. Gaskiya gabana baya faɗuwa. Domin ni na yadda kawai lokaci muke jira. Allah ya riga ya rubuta. So haka lokaci muke jira, don me zan ji tsoron wani ɗan adam? Me zai mun? Yanzu duk da suka taru suka je printing press, ai record yana nan. Suka buga ballot papers, ballot papers, suka yi kwali-kwali, suka kai ƙananan hukumomi suka raba. Ina gaya maka, duk akwatin da ka je hukumar zaɓe ta cancel, ta ce za a sake zaɓe saboda an yi wato ruwan ƙuri'a a cikin wannan akwatin fiye da abin da suke ce a zuba. Su suka zuba.
Kuna da hujja?
Yau bari in gaya maka.
Kuna da hujjar haka?
A'a, gashi na gaya maka, na kama ni na dawo daga zaɓe na, na zo Magwan. Aka sanar da ni gashi na ana sauke katan katan. Duk jami'an tsaro na nace kowa ya sauka ya tafi Magwan. Muna zuwa muka tarar da mataimakin gwamna shi ya kawo, kuma ya ganni na gan shi lokacin da yake gudu. Jami'an tsaronmu suka kwashe suka kama, ko ba ga inda aka sa wa shugaban zaɓen ankwa ba, aka kai shi hukuma. Har yanzu abin yana nan, ai sai tribunal ta zauna za a fito da wannan. Kuma me wace shaida muke nema fiye da inda INEC za ta yadda yanzu ta dawo da duk akwatunan nan da aka ce overvoting, ta fito da ƙuri'un kaf, a ƙirga original ballot papers, a ƙirga fake wanda gwamnatin APC ta zuba a jihar Kano. Ka ga abin da zai faru. Ina tabbatar maka da jam'iyyar APC ba za ta samu ko da 300,000 ba daga 300,000 da ta ce ta samu.
To a ganin ka me yake ƙara musu ƙwarin gwiwa cewar nasarar nan a gaba tasu ce?
Ah, to za su ce ba su da nasara ne? Ai ba za su fito su ce ma ba su da nasara ba.
Kana ji fa suna ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Mutumin da yake cewa ko da tsiya Ko da tsiya-tsiya, ko sun janye ko ba su janye ba, ai sun riga sun faɗa.
An janye wannan magana.
Shi yasa ake so kafin kai magana ka juya ta, kada ka bari harshen ka yi magana da al'umma in sun ji ta zauna a kwakwalwarsu. Ko sun janye wannan magana, ai abin da ka fara fito da shi daga zuciyarka shine magana. Magana ta cewa suna ta cewa waye waye, mu bai dame mu ba. Mu dai mun sani mu muna da gaskiya, kuma muna addu'a ga Allah subhanahu wataala, kuma al'ummar jihar Kano suna son mu, kuma su suka tsaya mana. Dan me za mu damu kanmu? Ai lokaci muke jira. Kuma mun ji kamar yadda kake faɗa, an ce daga Abuja za a taimaka musu, za a yi mai, amma kuma mun ji daga Abujan sun ƙaryata wannan magana. Fadan shugaban ƙasa ta ƙaryata cewa ba ta da hannu a cikin waɗannan abubuwa. Muna fata wannan magana gaskiya ce, domin idan magana ta fito daga shugaba, to mu talakawa sai mu ɗauka haka ne. Amma duk wani abu da zai fito saɓanin wannan, to ai kaga kuma al'umma za su sake masa karatu a kai. So da haka mu mun yarda da abin da shugaban ƙasa ya ce, babu ruwansa, jam'iyyun nan da 'yan takarkaru su je a yi fidda wato halinka ko kai da halinka. Wanda ya cancanta ya cancanta, wanda bai cancanta ba bai cancanta ba. A mu dai kullum tsoron da muke yi, kada al'umma su zaɓi wanda za su ci gaba da gallaza musu, kada al'umma su zaɓi waɗanda ba sa tausayinsu, kada al'umma musamman talakawa su zaɓi 'yan jari hujja waɗanda ba su son ɗan talaka ya amfana, ba su son mata su ci gaba, ba su son talakawa su ji daɗi. Wannan shine magana. Kada kuma su zaɓi mutanen da ƙarara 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 mun gani, duniya ta gani, ɓarayin dala ne. Idan suka yi haka za su samu a cikin wani hali na shekara 4 mu sake shiga wannan badakala da ake yi, mu sake shiga wata wahala. Allah ya kiyaye. Wannan shine abin da za mu ci.
Excellency, da kace matan nan, sai na tuna matan nan fa suna yayin waƙar nan ta Abba Gida Gida. Wani akushi aka yi musu tanadi ne matan nan idan dama ta samu?
Ai mata sun fi ka sanin irin tanadin da aka yi musu. Kullum ana faɗa. Yanzu mun yi magana na ɗaya na kiwon lafiya, mun yi magana akan sana'o'i kala-kala. Su mata me suke so ne? Mafi akasarinsu matan aure, abin da suke so ka koya musu sana'a a gidajen mazajensu. Idan sun koya, ka ba su tallafi wanda yake zai riƙe su, zai iya riƙe iyalinsu. In kai musu wannan, matan aure ka gama da su, kuma za su taimaka addu'a. Kuma abin da ya faru kenan a lokacin gwamnatin Kwankwasiya a baya, an tallafa musu, an fito wato da sana'o'i da dama, suna da yawan gaske wanda ba zan iya faɗa ba, amma su sun fi kowa sani. An ba su jari, duk yanzu suna nan da yawansu suna amfana da irin waɗannan. Akwai mata matasa, 'yan mata, babban abin da suke buƙata ka ba su ilimi, ka kai su jami'o'i da manya-manyan makarantu su koyi, su yi, su sami ilimi. Idan sun fito, ka ba su aikin yi, musamman waɗanda za ka tura a makarantun koyon aikin kiwon lafiya, nas nas, makarantun koyon aikin anguwan zomomi da makarantun koyon sauran ƙananan aikin lafiya. Idan kai musu wannan, ka yi musu duk abin da ya kamata kai musu. Ka ba su ilimi matasan ciki, sannan kuma in sun fito ka sama musu ayyuka. Na gidaje, ka korar da su sana'o'i, ka kuma ba su jari.
A dai kan matan, Excellency, wata gagarumar matsala shine maganar goyon ciki zuwa haife shi da mata kan gwamnati da yawa suna shan fama da wannan sha'anin da mata sukan rasa rayukansu da yawa a sakamakon goyon ciki zuwa haihuwa.
Ban sani ba ko baka son ka fallasa wani tsari ne da kake yunkuri a kansa na kyautata sha'anin lafiyar mata. In kuma haka ne, me kuka shirya ne kan sha'anin goyon ciki zuwa haifar jariri idan Allah ya ba dama?
Shine abin da ake cewa maternal mortality ko da Turanci. Wannan magana magana ce babba, domin duk yawancin mata masu ciki za ka ga suna samun matsaloli yayin da suka zo haihuwa. Kuma duk wannan ya ta'allaka ne da talauci da rashin kulawar gwamnati, musamman rashin samun abubuwa na gina jiki. Ni ba likita ba ne, amma dai nakan karanta. Wannan abubuwa su suke janyowa ka ga mace ga wahalar ɗaukan nauyin jariri a cikinta, ga kuma talauci na rashin samun abincin da zai gina mata jiki. Yayin da ta zo haihuwa ta gama wato shan wahala, ɗan ya gama shan wahala, sai ka ga ko dai ita ta tafi, Allah kiyaye, ko ɗan ya tafi, ko kuma duk biyun sun tafi. Akwai wato ƙungiyoyi na duniya wanda suke taimako na irin waɗannan. In Allah ya yarda, idan mun zo, mu abin da muke so shine za mu yi ƙoƙari mu janyo irin waɗannan ƙungiyoyi, sannan gwamnati ta fito da tsari yanda yake za a dinga taimaka musu ta dukkan fannonin da ya kamata. Shawarwari ne, abubuwa da ya kamata in za mu iya na abu mu ba su, abubuwan da in ba za mu iya ba waɗannan ƙungiyoyi na duniya da suke zuwa suna taimako za su kawo abubuwa a dinga ba su. Dan ni na san akwai irin waɗannan ƙungiyoyi wanda suna kawo kuɗaɗe wanda yake ya kamata a ce ana amfani da su ana taimakawa irin waɗannan. Mu dai mun zo za mu bincika, kuma muna tabbatar musu in Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarinmu mu tabbatar mun taimake su.
To, a daidai wannan gaɓar, duba da yanayin jihar Kano, jiha ce da take mai ɗimbin tarihi, kuma duk shugaban da ya zo ya mulke ta yakan zo da irin nasa tsarin na yanda zai canza taswirar ita kanta jihar Kano. Akwai wani tanadi da kai wa jihar Kano, musamman dangane raya ƙasa?
To ai wannan duk na ɗauka duk waɗannan abubuwan da muke magana duk raya ƙasa. Sai dai in ko ban yi maganar ayyukan tituna.
Duba da yanayin gashi, ga gadar sama, ga gadar ƙasa an yi, ga kuma rawul mai fitilu.
Ko akwai wani sabon abu ne? Ko da wani sabon
abin da ake nufi a nan galibi a tun daga 1999, a yawanci gwamnoni idan suka zo sun fi gasa akan batutuwan da suka shafi gadoji, ƙawata tituna, sanya fitilu da zuba mai a inji a kunna fitilu a kan titi. An wance kalar da ɓangaren karkara. Shin idan Allah ya baka nasara, za ka duba menene ainihin matsalolin da mutanen karkara suke fama da su, musamman ma tunda an san ɓangaren karkara ba magana ake ta noma da raya wasu masana'antu da za su ciyar da tattalin arzikin waɗannan yankuna gaba?
To yanzu misali, idan kai maganar raya karkara, kafin ma mu zo nan, shi abin da yake magana, magana ce ta me muka tanada wajen samar da ayyuka na yau da kullum. Titunan ne za mu ci gaba da su, a'a kwalbatoci ne, dams dams ne, a'a gadojin sama ko ƙasa ne, ko ba haka kake?
Haka yake.
To ai mu alhamdulillah muna magana na ɗorawa akan abin da gwamnatin al'umma ta baya ta yi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo mana farin jini, ayyuka na alheri wanda gwamnatin Kwankwasiyya ta yi a baya. Wannan gadoji da kake faɗa, na sama ne, na ƙasa ne, rufe titin Jakara ne, yin gidajen biranen Kwankwasiyya Amana Bandirawo, yin samar da wutar lantarkin nan a Tiga da Challawa, duka yin makarantun nan 41 na Islamiyya, 41 na technical, da manyan makarantu na horar da sama wa mutane sana'o'i da sauransu, ɗaukan nauyin wato mutane da ake, ai duka abubuwa ne wanda gwamnatin Kwankwasiyya ta ƙirƙiro ta yi, kuma al'umma suka gani, kuma su ne za mu ci gaba da su a inda ya kamata.
Ci gaba da su. Idan kai magana ta karkara, yanzu 5 kilomita biyar biyar ɗin kun kasa min ma tambaya akan kilomita.
Ai ba ku ƙarasa su ba ne har yanzu, kuma kun ƙi ku ba da amsa.
Shine ai ni na fito yanzu da magana, kai ka kasa tambaya. Yanzu kilomita biyar biyar ɗin nan, me yasa gwamnatin Kwankwasiya ta kirkiro su? Ba don ta raya ta inganta rayuwar al'ummar mutanen karkara ba ne?
To ku me yasa kuka ba ku ƙarasa su ba?
Domin idan babu titi, Ai shine muke gaya maka, ai babu gwamnatin da ta isa ta ce ta zo yau ta gama 100% duk duniya, duk tarihin duniya babu wannan. Ai abu ne na ci gaba. Ai gwamnatoci na baya ai ba wacce ta gama aiki, amma mu mun san cewa mun kammala mafi yawancin ayyuka, alhamdulillahi. A wannan lokaci ina zuwa kilomita biyar biyar da muka bijiro da su muke yi, ai saboda an ɗauko ɗaya daga cikin tafiyar 'yan tafiyar Kwankwasiya da ake ganin wato yana da experience wanda zai iya gaggautawa ya gama, ai shi yasa aka yi. Kuma na tabbatar maka mun yi nisa a irin waɗannan abubuwa. Abubuwa kaɗan muke buƙata a ce an kammala, amma saboda kishin cewa wane ne ya yi wanda ba ka son sa, ka ƙi ka gama su. Na ɗaya kenan. Yanzu waɗannan manya-manyan makarantu da muka buɗe a karkara ba ci gaba ba ne? Yanzu nake maka magana cewa idan mun zo, hatta tituna da za a yi, za mu sa, in ba za mu iya sa kwalta ba wanda yake yana da wahala, za mu duba karkara ɗin nan, za mu buɗe hanyoyi, mu inganta su, mu zuba birji, mu gyara su, mu dandaɓe, mu musu magudanar ruwa yanda yake za su dinga shiga suna ɗebo albarkatun gona, ana zuwa kasuwanni ana sayarwa. Yanda yake za a samu titi wanda in mutane ba su da lafiya za a iya shiga a ɗebo su a kai su asibitoci. Akwai tanadi da ne wanda nake ta faɗa na cewa zan samar da asibitin tafi da gidanka a ƙananan hukumomi 44. Wannan asibitin tafi da gidanka mu muna ganin zai taimake mu matuƙa a kan kiwon lafiya, harkar kiwon lafiya. Yanda yake wannan motoci ne, amma asibiti ne a cikin a kansu ɗan ƙarami da gado guda ɗaya da na'urori da yanda za a ɗau jini da yanda za a sa maka ruwa da magunguna wanda yake na emergency za a ɗauko na gaggawa a baka a lokacin da ake ɗaukan ka ko ɗaukan ki zuwa asibiti. Za mu samar da waɗannan ƙananan hukumomi 44, yanda komai lalacewar hanya, wannan mota da zarar an ji wani ƙauye wata mace tana naƙuda za ta haihu, ko a'a ga wata typhoid ta kwantar da ita za ta mutu ko wani abu, za a tafi a je a ɗauko wannan mara lafiya a taho da shi babban asibiti na ƙaramar hukuma a yi mishi. So duk waɗannan abubuwa ne wanda yake za su taimaki harkar raya karkara. Maganar ilimi, babu wata ƙaramar hukuma da ba za mu je mu ɗauko yaran nan waɗanda za mu tura ƙasashen waje ba, ko kuma waɗanda za mu cike guraba na jami'o'i a cikin Najeriya da manyan makarantu. Waɗannan yaran su ne za mu je a horar da su, su yiwo karatu, su zama nas-nas, su zama likitoci, su zama hadda masu tuƙin jirgin sama kamar yadda kake gani, su zama injiniyoyi da sauransu. Idan kai wannan, ka taimaka wa mutanen karkara. Kuma wani abin da nake so mu yi in Allah ya yarda shine mata, wato matasan mata na ƙananan hukumomi waɗanda za mu ɗauke su mu je mu koya musu, ko kuma ma mazajen mu koya musu wato karatun likitoci da nas-nas. Kowace idan ta dawo, maimakon ta taho Kano ta tare a cikin jihar Kano ko ya tare a jihar Kano, sai mu tura shi ƙaramar hukumarsa ya zama babban likita, ta zama babban likita, ta zama babbar nas, ta zama babbar anguwar zoma a wannan asibiti na wannan ƙaramar hukumar. Yanda yake duk wanda aka kawo, iyayenki ne, ƙannenki ne, abokanki ne, 'yan uwanki ne. Wannan zai taimaka wajen ɗaukan nauyi a tabbatar an ba wa marasa lafiya wato abin da ya kamata a yi musu a kan lokaci.
Mu dawo da kai batun dama-daman nan guda 23 da aka yi shakulatin ɓangaro da su. Mun taɓa maka tambaya Kuma ka yi alkawarin za ka farfaɗo da su. To har yanzu fa wannan magana a rubuce take, mun rubuta ta. Duk lokacin da Allah ya kaddara ka zama gwamna, shine abin da za mu nace wajen tuna maka.
Ai ba sai ka nace ba, muna nan da shi a rubuce, kuma in Allah ya yarda za ka ga abin da za mu yi. Banda farfaɗo da su, mun yi alkawarin cewa za mu yi tabbatar cewa duka waɗannan madatsun ruwa mun samo wasu na'urori wanda yake na taɓa gaya muku cewa tsohon gwamna ya je wata ƙasa ya gano yadda wasu injina da suke samar da wutar lantarki na ƙananan dam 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 ɗin nan madatsun ruwa, wanda yake ya so ya yi a wannan lokaci, amma Allah bai ba saboda lokaci ya ƙure. To mu ba mu manta da wannan ba. In Allah yadda yana ɗaya daga cikin abin da mutane suke magana cewa zai dinga kaza, zai dinga kaga a nan, tunda shi ya je ya gano abubuwan, kaga babu wanda ya kamata ya ba mu shawara yanda za mu inganta waɗannan madatsun ruwa in ba shi ba. To kaga magana na cewa shi zai juya mu, ai kaga bata taso ba. To za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa duk irin waɗannan mun yi, kuma an samu wato hanya da za a yi noman rani yadda mutane, musamman matasa na karkara, su ma inda waɗannan madatsun ruwa yake za su samu sana'o'in yi, insha Allah.
Excellency, bari mu gama guda biyu a jere. Akwai wasu hukumomi na gwamnati wanda wasu lokutan akan manta da su duk da irin ɗimbin alfanunsu. Misali kamar hukumar nan ta VIO masu kula da lafiyar ababen hawa, ga maganar harkar aikin karotan nan da an ga yadda yake. To idan an samu dama, akwai yanayi da za a ɗauko wurin kyautata sha'aninsu. Wannan ita ta farko. Ta biyun kuma, muƙaddara in Allah ya ba da wannan dama, aikace-aikace da ka ce ana yi gwamnati ba ta gamawa, sai ka gaji aiki na wannan gwamnatin, za ka ɗora da shi?
To maganar VIO da Karota, ai VIO, Karota duk mu muka yi su, ‘ya'yanmu ne. Mu muka ƙirƙiro Karota, mu muka farfado da aikin VIO, mu muka buɗe ma makaranta ta musamman, Road Traffic Institute, wacce muka ɗebo matasa, zunzurutun matasa, maza da mata, muka dinga horar da su harka ta tukin motoci. Kuma alhamdulillah suna nan duk sun bazu, su ne yau a kasuwanni, su ne suke tuka manya-manyan tireloli na ƙasa. Gashi nan dai abubuwa. Karota nan mu muka ƙirƙiro ta lokacin gwamnatin Kwankwasiya. Kuma ni na sani duk ma'aikatan Karota a kan titi muka samu su. Waɗannan dai yaran da ake renawa, ake cewa 'yan ƙwaya, 'yan daba, su ne wanda muka je kan tituna-tituna na jihar Kano da ƙananan hukumomi 44 muka ɗebo su. Waɗanda suke ƙangararru muka kai su makarantar horar da gyara tarbiyya na matasa da take Kiru, kamar yadda sanata yake ta magana a kai a maganganunsa. Muka ba su horo, suka fito, muka je muka ɗauke su muka sa su a cikin Karota. Akwai yaro, ka je Giginyu ka tambaya, babansa idan ya fita sallah asuba baya dawowa gida sai kwanciyar bacci, saboda fitinar wannan yaron, saboda ƙwaya da aikin daba. Wannan yaro a Giginyu ni na ɗauke shi aiki, na kai shi Kiru, bayan an horar da shi, na dawo da shi na sa shi a Karota. Watan farko da muka ba shi 10,000, ka je Giginyu ka tambaya, wata akwai yan Giginyu nan. Tashin farko 10,000 da aka ba shi, ya ɗauki 2,000 ya je ya ba wa uwarsa, ya ce, "Mama, ga wannan ki dinga cefane." Ya ɗauki 2,000 ya siyo masara da shinkafa, ya ce a dinga dafawa. Ya ɗauki 2,000 ya ba wa uban, ya ce, "Baba, gashi ka ajiye a hannunka, ni kuma ga 4,000 zan dinga amfani da su ina hawa keke, ina zuwa aiki ina dawowa." Har yanzu wannan yaron yana nan, iyayensa kullum albarka suke ce masa. To idan kai maganar wato salwantar da aikin Karota da VIO, Ai yanzu ni ya kamata mu kuka, saboda ni na san ciwon abin da na yi a wannan lokaci. Amma yau duk an lalata, an kashe. Waɗanda aka ɗauka na baya an kore su, an wulaƙanta su. Albashin da muka sa musu sai a wata 5 ba a ba ɗan Karota ko kwabo ba. Yau ɗan Karota wanda yake da kaje a lokacinmu ya tare ka kayi laifi a titi, ka ɗauko ₦1 ka ce wa gaga, sai ya hau mota. Kafin ma ya hau mota waya zai yi, domin duk mun ba su wayoyi da suke magana cewa a zo a kama mutum a je a kulle shi. Amma yau ɗan Karota ne na wannan lokaci zai ce maka ko ka bani dubu kaza ko in kai ka. Kuma idan ya kai hedikwatar, in ba wannan dubu kazan da ya ce, sai an maka ninkin ba ninkin. So da haka an lalata aikin. To mu idan mun zo muna da wannan ciwo, ba ma Karota da VIO ba, akwai fire service wanda an sarwantar da aikin kashe gobara, za mu inganta shi. Akwai KARMA wacce mu muka yi ta, hukuma ce ta gyara tituna waɗanda suka lalace, suke da rami-rami, potholes. Mu mun yi ta, mun san yadda muka ƙarfafa ta, yau ta lalace. Dukka waɗannan sai mun inganta su. Wannan shine abubuwa wanda ya kamata, kuma in Allah da za mu
Mun yi imanin kafin ka ko kuma ku samar da Karota kun yi bincike dangane da yawan haɗurran da suke faruwa a musamman cikin ƙwaryar birni. Kafin samar da ita, wani rahoto kuke da shi za ku yi tunawa dangane da yawaita haɗura cikin ƙwaryar birni bayan an samar da ita, kuma irin sauƙi aka samu?
Ito, ai ba zan iya tuna maka in ce an yi hatsari kaza, an yi wannan abu ne wanda yake cikin fayil, amma al'umma sun sani cewa an samu ragi mai ƙarfi akan haɗururruka da aka dinga yi akan hanyoyi. Kuma dalili shine 'yan Karota nan sun fito da kishi, sun fito da wani zeal, ƙarfin jiki na su yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Sun fito, akwai irin masu yin smuggling nan. Duk Najeriya ba inda wato smuggling ya yi ƙarfi a baya irin Kano, so da ita ce wato zuciyar kasuwanci. Amma da 'yan Karota suka zo, sai da abin nan ya ragu a Kano, kusan ma ya ɓace. So da in sun kama ka, babu sani babu sabo, haka sai sun kai ka sun danƙa ka ga jami'an tsaro, an tabbata maka hukuncin da ya kamata. So da haka da tarbiyyar wato masu tuƙa ababen hawa da kuma rage haɗarurruka, duk abu ne wanda yake mun gani a wannan lokaci, kuma abubuwa sun inganta.
Bari mu yi amfani da wannan damar, duba da yanayin kalmomin da ake faɗe na haraji ƙashin gadon bayan tafiyar gwamnati ne. Idan Allah ya baka wannan dama, akwai wani tanadi da ka yi akan haraji, musamman dangane da ƙananan 'yan kasuwa da su manyan da wannan haraji ya zama musu ƙaya a maƙogwaro?
To, magana haraji mun sha yin ta. Shi haraji, musamman wanda gwamnatin jiha take karɓa, abu ne wanda yake yana da muhimmanci, domin dole sai da haraji za ka yi wa mutane aiki. Domin kuɗaɗen da suke shigowa gwamnati, musamman daga gwamnatin tarayya, ba sa isar wato ka yi ma ka aiwatar da ayyuka na alheri. So da haka dole sai ka yi amfani da haraji. Amma akwai fannoni guda biyu wato na harka ta haraji. Fanni ɗaya shine fannin talakawa, fanni ɗaya shine fannin masu kuɗi. Ni a wajena, inda ya kamata gwamnati ta sa ido shine fannin masu kuɗi, masu kamfanoni. Ka je Bompai, ka je Sharaɗa, ka je duk inda manya-manyan kamfanoni suke, musamman mutanen da suke ma ba 'yan Kano ba, suna nan kusan su ne kashi 75. Duk abin da haraji da ya kamata a biya gwamnati, ka tabbatar ka sa ido an fito da su. Talakawa, mai sai da tattasai da tumatir a bakin Murtala, asibitin Murtala, ka je kana Sa masa haraji, in bai ba kana kwashe tattasai da tumatir ɗinsa. Ni zan ma haɗa su da Lado in Allah yadda za mu kai su ƙara wajen Lado, saboda suna ƙwace mutane.
Wani Lado kenan?
A Lado mana, baka san Lado nan mai tattasai da tumatir ba, sanata a baya? Zan kai su ƙara wajensa cewa suna takurawa mutane masu sai da tattasai da tumatir a asibitin Murtala.
To shi tattasai yake siyarwa.
Shi shugabansu ne?
To saboda haka abin da nake so in gaya muku shine, ka je ka takura mutane ƙanana, ka zo masu adaidaita sahu, ka ma har bindiga suke sa yara a kan haraji. Ka je kasuwa ko ta Singa ko ina ne, ka je kana takura mutane masu tallan ɗan kunne da wane ne, hula da waye, kana takura su. Amma ga inda ya kamata ka je za ka samu miliyoyin miliyoyin kuɗi, kana tsoro. Kuma ka zo, ina zuwa, Ka zo ka ɗauki wato consultant.
Bincika ba su je ba can nan?
Ai kaga a lokacin gwamnatin Kwankwasiya, ai ma'aikatan gwamnati su ake amfani da su, ƙwararrun mutane ne akan harkar sha'anin kuɗi, musamman fanni na samarwa gwamnati haraji. Da su muka yi amfani. Shugabanni da matasa aka ɗiba, wanda su ne suke fita su je, sun san lungu da saƙo, kamfanoni da ina ne, su suke karɓo harajin da ya kamata su karɓo. Amma yanzu duk suna nan ɗarurruka, ka kwashe su, ka damfare su guri ɗaya, sun yi haka kawai suna kallon ka. Ka je ka ɗauko kamfani guda ɗaya dallin dal na Bayarabe, ka ba shi wannan aiki na tarawa mutane haraji. Kuma ka zo ka raba, kowa ya sani, kan ma ku tambaye ni, ina da hujja, ku je ku bincika. Kaso kusan 35 shi wannan consultant yake ɗauka. Gwamnati ta samu ko 60 ko 65. Wannan zalunci ne. Wannan kaso 35 ɗin kuɗin talakawan Kano ne. Allah ne kaɗai ya san inda suke tafiya. Ko su ake canja dala, mu dai ba mu sani ba. Amma abu shine mafi mahimmanci shine ka fito da tsari wanda za ka tabbatar da cewa hanyoyin da kake ɗaukan haraji hanyoyi ne masu kyau wanda za su taimaki al'umma. Na ɗaya kenan. Na biyu, 'yan kasuwanmu da suke fita suke sayo kayayyaki daga ƙasashen duniya, su ma an tsawwala musu. Ya kamata a ce an fito da tsari wanda yake an san me suke samu, su kansu sun san me suke samu, kuma an yi yarjejeniya abin da muke samu ga ɗan ribar da muke samu, saboda haka ga harajin da za mu biya gwamnati.